Tare da mahaifinsa, kuma ya musulunta yana da ƙanƙanta shekaru. Ya je yaƙuƙuwa da yawa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma yana cikin matasan da suka nufi zuwa yaƙin Badar, manzon Allah ya hana su. Akwai waɗanda manzon Allah da zai ji yaƙin Badar ya kalli ƙanƙanta shekarunsu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da su ya ce ku ku koma, ba za mu je da ku ba. Akwai waɗanda ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekarun nasu ba su huce na waɗannan ɗin ba, su kuma sun ce za su je, manzon Allah ya je da su. Wannan yana cikin ilimin gaibiya na Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Cewar wane in an je da shi shahada zai, in ma ba a je da shi ba zai iya yin wafati da wuri. Sai manzo Allah diya kwashe su ya tafi da su don su je su samu ladan shahada din. Misali, akwai Umair ɗan Abi Waqqas. Umair ƙanin Sa'ad ɗan Abi Waqqas ne, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Amin.
Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai fita yaƙin Badar, Umair, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin Umair, ya zo gurin manzon Allah. Ya kamar ya fashe da kuka, manzo Allah ya ce kuma, sai ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe kafan manzo Allah ya fashe da kuka. Wannan abin da ya gaya manzo Allah sai ya ce to mu tafi yaƙin da kai. To kuma a wannan yaƙin da aka je a wannan lokaci yayi shahada, bai yi tsawon rai ba. Kamar irin su Haris ɗan Suraka, shi ma yana cikin matasan sabon manzo Allah wanda manzo Allah ya tafi da shi yaƙin Badar, shi ma yayi shahada a can.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar Rafi, shi ma yana ciki matasa ne. Kamar Mu'awwiz ɗan Afra'a, kamar Ma'adu ɗan Afra. Wato duk kusan waɗannan ba su haura shekara 20 da ɗan kaɗan ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja su za a ji yaƙin Badar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke su, kuma shugaba ya tafi yaƙin Badar tare da su. Allah ya ƙara yadda gare su.
Amin.
Akwai kuma waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sakonnin su ne, amma sun nemi su ji yaƙin Badar ɗin, manzo Allah bai bar su ba. To daga cikin shi akwai wannan sahabin Barra ibn al-Azib. A lokacin bai wuce shekara 16, 17 ba, ko da da saɓanin malaman tarihi ba wanda ya ce shekararsa ta kai 20 ko ta haura 20. Manzo Allah zai tafi yaƙin Badar, ya ce zai bi manzo Allah, manzo Allah ya hana shi dan saboda shekarunsa sun yi kankanta. To daga ciki akwai irin su Abdullahi ɗan Umar, irin su Sayyidina Zaidu ɗan Sabit, irin su Barra ibn al-Azib, irin su Abu Sa'id al-Khudri, irin su Samra ɗan Jundub, Allah ya ƙara yadda gare su.
Amin.
Duk waɗannan sun nemi za su je, amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu ba za su ba, ƙila ba ma ƙila ba saboda ƙanƙantar shekarunsu. Wannan shine dokan musulunci kuma doka ta duniya. Akwai abubuwan da akwai doka ta duniya cewar akwai shekarun da in mutum bai kai ba, ba zai je yaƙi ba, ko ba za a ba shi bindiga ya riƙe tafi yaƙi ba. Kamar yadda akwai mutanen da musulunci ya sharɗanta ko mutum zai fita yaƙi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yakan hana, manzon Allah yakan hana ya ce in an je yaƙi ba a kashe mata, sai dai idan sun fito za su yaƙe ku ne. Sannan a gurin yaƙi in kun je ba a zuwa a rushe masallatai ko kuma guraren bauta.
Sannan duk mutumin da aka same shi a ɗakin bautar yana bauta, bai fito ya taɓa mutane ba, shi ma ba za a taɓa shi ba. To mafi yawanci daga duk tsararrukan yaƙi da duniya take kansa, to tsari ne na Annabi Muhammad musamman na ba da ‘yanci da ba da kariya ga biran kar a cutar da wanda bai ji ba bai gani ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sai na Barra ibn al-Azib, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana cikin mutanen da wato Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara musu daga lokacin da bayan yaƙin Badar, to duk yaƙuƙuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je, shi ma ya je kuma an je da shi.
Amin. Sallallahu
Kuma wannan hikima ce mai ƙarfi. Wato sau da yawa wasu ‘yan ƙananan abubuwa ne sukan janyo sai ka ga manyan abubuwa sun faru.
Na'am.
Misali, shugaba ya yi doka ko ya tsara cewar wane shekarunsa ba su kai ya je yaƙi ba. Ƙila an yi haka saboda mai mutuntaka da rayuwa ta ɗan adantaka. Amma wannan gaɓar da ake ciki za ka ga wato ana ɗebo yara ƙanana ko a ba su bindigu ko a koya musu harbi ko a koya musu kaza, zo su kashe mutane ba gaira ba dalili. Allah ka tsare mu.
Amin.
Saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin.
Yana Bara ibn al-Azib ya rawaici hadisi, an rawaita daga gurinsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisi guda 305. Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaki sun fitar da guda 22 wanda kowa ya gamsu da shi, sun fitar da shi bisa sharuɗansu. Sannan Imamul Bukhari ya ƙara guda 15, Imam Muslim ya ƙara guda 5 a kan nasa wanda suka yi wancan ittifaki a kansa, wanda ake ce masa kamar yadda yake zuwa akwai wani malami da ya littafi Al-Lu'lu' wal Murjan fi mattafaq alai Shaykhani, ya tattaro duk kusan hadisan da Imam Bukhari da Muslim suka yi ittifaki a kansu. To Allah ya ƙara yadda gare su.
Amin.
Na'am.
أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da aikata abu guda bakwai.
ونهانا عن سبع.
Ko manzon Allah ya hana mu aikata abu bakwai.
أمرنا بإيادة المريض.
Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana koya mana ko nuna mana gina mana rayuwa ko?
Na'am.
Gina rayuwarmu akan abin da yake mai kyau, akan abin da yake daidai, akan abin da yake gina shin akwai alkhairi ko kuma akwai albarka mai yawa a ciki. Wanda shine abin da musulunci ya ginu a kansa. Sau da yawa ƙaramin abu sai ya haddasa al'umma musiba. Ko dai yana da alaƙa da barin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma yana da alaƙa da rashin mu'amala mai kyau a rayuwa. An ce wata rana wai shaiɗan ya fito da shi da tawagarsa zai bar gari, zai tashi daga garin da yake zai tafi wani gari.
Na'am.
Ce akan hanyarsa da shi da wato jama'arsa, kawai sai ya gano wata mace tana ɗauke da jaririnta, ga saniya a gefenta tana tatsan nono. Sai ya ce wa jama'ar da ya to da su, sai ya ce to ba zan wuce ba sai na jefa waɗannan wata fitina kafin na wuce. Suna tsaye suna kallo suna mamaki su ga me zai yi. Kawai yana zuwa sai ya je ya firgita wannan saniyar. Yana firgita saniyar sai ta yi tsalle ta ɗaga ƙafa, tana ɗaga ƙafa ba ta tashi sauke ƙafarta ba sai a kan jaririn. Tana sauke kan jaririn sai jaririn ya mutu. Ita kuma tashin hankali da firgici da ya kama ta, ita ma sai ta fara dukan raƙumin har sai da ta Sai da ta kashe wannan saniyar, kai afuwan, saniyar, har sai da ta kashe saniya.
Subhanallah.
Yanzu kai ka haɗa duk wannan kashe-kashen? Sai ce shi ba shi ya haɗa ba. Shi kawai saniya ya ba wa mai Saniya ya ba wa tsoro.
Tsoro.
Mahallin shahid a ciki shine wato sau da yawa al'umma kan faɗa musiba ko tashin hankali daga ɗan ƙanƙanin mai abu.
Abu.
Wannan saniyar ƙila da ta yi haka ya kashe ita akan daidai take na fushin mai mutuwar ɗa akan kashe saniya. Amma kaga shi kuma wannan fushin na Ammar asara biyu sai huce akan me? Sai huce akan matarsa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana a wani hadisi da wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, kai mun wasiya, sai ya ce masa me?
Sallallahu alaihi La ta.
La taghdab, kar kai fushi. Faraddada miraran, manzo Allah ya dinga maimaita masa. To duk abin da manzo Allah ya shimfiɗa mana na rayuwa, to ita ce hanyar da in an bi za a samu duk abin da ake buƙata. Haka Allah ya ce, wa ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya gaya mana a wata aya ya ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai kuna son Allah to ku ba annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yuhibbukumullah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku zunubanku. To manzo Allah ya ce akwai abubuwa guda bakwai da nake umarta ku lalle ku zama masu yin abu guda bakwai, kuma ku kauce aikata abu guda bakwai. Wannan abubuwan guda bakwai shine abin da zai ba wa al'umma salama, zai zaunar da kowa lafiya da ɗan uwansa. Na'am.
Amarna bi iyadatil maridi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da zuwa duba marar lafiya.
Na'am.
Dama wannan aikin manzo Allah ne ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah yana zuwa duba marar lafiya. Wanda ba shi da lafiya manzo Allah zai je ya duba shi. Wannan tun daga garin Makka ne. To da yawa nakan ba da kissar wannan ɗan Bayahude da yake zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna ya ji zancen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
In ya ji zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya tafi. Kwana biyu manzon Allah bai gan shi ba, sai shugaba ya ce, ina wane yake bana ganinsa? Sai aka ce, ya Rasulullahi, bai da lafiya, yana gida a kwance. Sai manzo Allah ya tashi ya tafi har gidansa duba shi. Yana zuwa sai ya tarar da yaron da babansa. Baban nan nasa bai hude cikin mamaki yana jinjina yau manzon Allah ya zo ya duba wanda ba musulmi ba. A take sai ɗan yake kallon manzon Allah yake kallon babansa. Shi baban Bayahudan ne kalli ɗan ya ce wa ɗan, a ɗi Abil Qasim, ka bi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai manzon Allah ya laƙana masa kalmar shahada. Bayan ya laƙana masa kuma a take wafati ya mutu. Manzon Allah ya dinga gaya sahabbai ya ce, wallahi ya rabauta, ya rabauta, ga mala'iku nan sun zo sun ɗauki ran zuwa aljanna.
Allah.
Ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba ibada, amma karɓar imani a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi abin da mai sallah da azumi da zakka da ibada yake neman me ya samu irin wannan abin.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dubiyar da manzo Allah ya yi masa ne ya samu wannan.
Lallai.
Shine an ce sunansa Kataru ko na yawan faɗi an ce sunansa Kataru, shi yasa Hausawa suke wannan lakabin cewa Allah ya mana gamo da katar.
Na'am.
To kaga kenan mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kaga shugaba da duk yadda kake manzon Allah zai tashi ya tafi inda kake. Kamar matan nan ce da take sharan masallaci, tsohuwa dattijuwa, manzon Allah yake tambayar sahabbai ya ce, ni ina wance da take sharan masallaci? Aka ce, ya Rasulullahi, ai wannan matar ta rasu. Manzon Allah ya ce, yanzu wannan matar ta rasu? Har wasu malamai suna cewa an gaya manzo Allah cewar da ya tambaya ai ma ta yi rashin lafiya. Manzo Allah ya ce, yanzu matan nan ta rasu, ko kuma wata ruwaya ta yi rashin lafiya har ta rasu, amma ku kasa gaya mun, ku raina lafiya. Ko manzon Allah ya daina ganinka To inda kake manzon Allah sai ya ce a je a nemo maka shi. Lahu bil qawli ka jari ba'dukum li ba'din nan tabada amalukum wa antum la tash'urun. Ai daina zuwa gurin manzon Allah yi. Manzon Allah da kansa ya tambaya ina wane yake. Wasu malamai sun ce da manzon Allah ya tambaya zatansa bai da lafiya, har yana cewa ku tashi mu je mu duba shi. Aka ce ai Rasulullah lafiyarsa kalau, gurinka ne daina zuwa. Manzon Allah ya sa aka kirawo shi, ya ce wane me ya faru baka zuwa? Sai ya ce ya Rasulullahi, ka san ina da larurar ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ko mai larurar ji kurma kenan ko? Wanda baya ji in zai magana sai yayi da me?
Ƙarfi.
Sai da ƙarfi. Ya ce ya Rasulullahi, gashi na daɗe a musulunci, ina jin tsoron kar in zo gaban ka zan magana, ina magana ni a zatona ina yi ƙasa ƙasa, ashe ɗaga ta nake da ƙarfi, Allah ya halakar da ni ya rusa aikina. Shi yasa na gwammatu ɗan abin da aka samu a koma gefe a zauna ni ta turo da ai gaisuwa gurin ka ya Rasulullahi.
Allah sarki.
Mahallin shahid shine da rashin lafiya ya da annabi ya je ya duba shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Abubakar da ya dawo Madina, da manzo Allah ya hijira alaihi wasallama ya je gidan masaukin sayyidina Abubakar, gidansa ya duba shi. Manzo Allah ya taba jikinsa, ya ji zafi na zazzaɓi kau a jikinsa. Aka ce har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hawaye ya dinga zubowa daga idansa. Bayan da manzo Allah ya duba shi kuma ya addu'a ya ce Allah ka fitar da zazzaɓi daga garin Madina. Shi yasa in an je Madina ba a zazzaɓi.
Na'am.
In an yi zazzaɓi to da abinka ka taho. Amma a Madina babu me, babu wannan, saboda addu'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sai na Jabir, Allah ya kare yadda gare shi, Jabir bin Abdullah ya rashin lafiya, ya rashin lafiya, rashin lafiyar da ya irin ta farfadiya ce ko su ma ya dinga yi.
Amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune da sahabbai, ice wane ne zai raka ni dubo Jabir dan Abdullahi? Sahabbai gaba ɗaya kowa ya miƙe. Ice ya Rasulullahi, akwai wata daraja da ta wuce a tafi a raka ka?
Sallallahu
Kuma haka ne. Annabi zai je guri ka zama ɗan rakiyar manzo Allah, ai ka gama rabauta.
Lallai kam.
Ice muka tashi muka je muka duba shi, muka tarar da shi a wannan lokaci manzo Allah ya fare mar magana, kawai sai wannan suman ya dinga zuwan masa yana faɗuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora hannunsa a kirjinsa ya masa addu'a ya masa tofi, shikenan maganar wannan ta ƙare. Manzo Allah ya je ya yi dubiya.
Sallallahu alaihi
Ku kalli Sa'ad dan Abi Waqqas ko? Da manzo Allah ya yi fatuhu Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya duba shi. Sa'ada har sai da ya ji a ransa mutuwa ma zai. Ija Rasulullahi, ga kuɗi na tara, ba ni da wanda zai gaje ni sai ya ta guda ɗaya. Ya Rasulullahi, wannan kuɗin ya mata yawa, ya za a yi da shi? Yace ya Rasulullahi, zan kasa kuɗin nan gida uku, in ɗauki kashi biyu, in ba ta kashi biyu, in ɗau kashi ɗayan sadaka da shi. Manzo Allah ya ce masa a'a. Yace zan raba biyu. Yace ai ya Rasulullahi, in kasa uku, in ba ta kashi ɗayan ɗau. Manzo Allah ya ce kai, as-sulusu kabirun aw kasirun ko? Yace wannan da ka faɗa ai yana da yawa. Manzo Allah ya ce ka bar ƴan magadanka masu arziki shine mafi alheri da ka bar su talakawa suna yawo cikin roƙo da maula. Wannan shine idan ana so a kafa ɓarayin gwamnati hadisi da shi suke kafa cewar kar a bar iyali a me, a talauci.
Subhanallah.
Amma manzo Allah kuɗin halal yake nufi.
Lallai kam.
Ba irin kuɗin da za a ɗiba ya wuce hankali ba. Ɗazun nan muke magana da sarkin ladani, an ce akwai mutumin da ya saci kuɗin da har ya kusa fin Najeriya kuɗi dan masifa.
Inna lillahi.
Akwai mutumin da ya ɗibi kuɗin da abin da Tinubu yake so ya je ya ciyo bashi, to shi kadai iya wanda ya sata, iya wanda ya sata wannan ya isa, ya fi wannan kuɗin yawa. Yanzu da Allah akwai hankali a wannan abu? Shi saka tsohuwar shugabar EFCC Farida Waziri ko ta ce ya kamata 'yan siyasar Najeriya a fara testing ɗin ƙwaƙwalwarsu.
Kwakwali.
To da akwai abin da ba hankali a ciki.
Gaskiya kam.
Mutum ɗaya yana da gida ya fi 1000.
Subhanallah.
To me zai da shi? Me zai da shi? Akawun ɗinsa ya kai guda 70.
Subhanallah.
Me zai zuba a ciki? Alhaji, kana da guda biyu uku ma da ƙyar kake iya kula da su. Duk da dai wani lokacin ka an ce in baka zo guri ba, ba ka gane Zance ko?
Na'am.
In ba ka guri ba ka ganewa. Amma dai ko ka zo irin wannan kuɗi, ai mu ba ma roƙon Allah ya ba mu su. Ko?
Gaskiya.
Ku ce amin mana. Yawwa. To. Tiriliyan 6. To, ga shi malam mutaka yana faɗa. Ba mutum biyu ana neman ya kai 6 trillions a hannunsu.
Subhanallah.
Mutum biyu trillion biliyan 1000 sau 1000.
Shida.
Shine trillion ko?
Eh.
To sau shida.
Subhanallah.
Biliyan 1000. Kai wannan malala gashin tinkiya shi kenan.
Lallai kam.
Yanzu irin wannan ɗan Allah yanzu ta ƙaƙa za a ƙirga ziran nan. Zaman ƙirge kawai. Wallahi eh ba dama ai ba za su ƙirgu da hannu ba. Sai dai zancen ka ga zirika kawai iya magana ke.
Subhanallah.
Wallahi yana daga babban abin da Najeriya ta rasa, Allah ya mata komai, amma ta rasa abu ɗaya zuwa biyu.
Na'am.
E, ta rasa ɗaya ta samu ɗaya. Ta rasa ɗaya shine ta rasa shugabanni.
Lallai kam.
Kuma ta tara fitinannu, karance yin iska, fitinannu da yawa. Waye yake faɗe an ce wai lokacin da Trump ya ce zai kawo hari Najeriya, wai ya ce ai mamaki yake saboda an maida abin comedy kawai. To duk abin da baka zato a Najeriya yanzu a maida shi ne. A maida shi wasa. To shugaba yana daga ɗabi'ar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama shine duba mara lafiya.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Mai dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mun faɗa wancan satin ladduba na zuwa da irin wannan ɗabi'ar.
Na'am.
Mutum ya je dubiya kuma ya fara zancen me?
Mutuwa.
Zancen mutuwa. To me ya zafi? Sannan na uku, daga abin da ake buƙata ga duk wanda ya je duba mara lafiya shine ya dinga yi masa zance na alheri da ladan da ake samu.
Na'am.
Cewar duk wanda ya samu kansa a cikin rashin lafiya iri kaza, to Allah ne ya jarrabe shi, zai ba shi lada kaza, zai maka kaza, zai maka kaza. Sannan na huɗu, ko wance na biyar ɗin, shine akwai buƙatar wato duk sanda mara lafiya aka je duba shi, to in mutum zai je ya je masa da zancen da ya fi ƙauna mai daɗi, shine mai a gaya masa cutarsa mai sauƙi ce, wane ya yi irinta ya warke, wane ma da ya yi irinta kwanansa biyu ya tashi, shi kenan ba ma a ƙara samun kai a wannan ba.
Na'am.
To duk irin waɗannan. To sannan na ƙarshe shine yi masa addu'a ko irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk ya faɗa, kamar as'alullah al'azim rabbil arshil azim ay yashfika. As'alullah al'azim, ina roƙon Ubangiji mai girma, rabbil arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, an yashfika, ya baka lafiya. Wannan yayi ko mutum ka je gunsa ka ce masa shafakallah, Allah Maɗaukakin sarki ya baka lafiya. Duka waɗannan addu'o'i ne masu kyau. Amma akwai bambancin shafakallah da kuma ashfakallah. Malamai sun ce duk sanda ka ce mutum shafakallah, to kana nufin Allah ya bashi lafiya. Ashfakallah kuma Allah ya yanke maka cutar ka mutu kenan, mutuwa.
To.
An ce wata rana wani ya zo ya ce Imamu Shafi'i ashfakallah, sai Imamu Shafi'i ya buɗe hannu kawai ya ce amin. Wai sai da ya tafi sai wani ya ce masa to mamaki ye ma wannan, ya ce aini yana cewa ashfakallah a raina sai na ce shafakallah yake nufi.
Shikenan.
Ka gane, dan ya masa me? Dan ya masa uzuri cewar ba wannan ɗin yake nufi ba.
Na'am.
To yana daga ɗabi'ar da duk ake so musulunci ya shimfiɗa mana shine me? Zuwa duba marar lafiya. Zuwa dubiya tana da matuƙar muhimmanci. Kuma wallahi mutane har rubuta ta suke a lissafi. Wane da na kwanta ya zo, wane da na kwanta bai zo ba.
Subhanallah.
Allah ka yalwace mu da lafiya.
Amin.
Ba ma buƙatar zuwa dubiyan ma ko?
Lallai.
Da me zai sa ka so rashin lafiya?
Na'am.
Duk da dai jarraba ce, imtihani ne daga Allah. Ita kanta a jarrabe ka kai rashin lafiyan ma ƙauna ce. Ƙauna ce. An ce su Ahmadu Rufai na yawan faɗan su, in suka yi sati ɗaya sati biyu ba su yi rashin lafiya ba, ɗaki suke koma suna fashewa da kuka. Suna Allah ya kwana na 14 ina zaune lafiya kalau, ba cuta, ba wata 'yar asara, ba komai. Suna kukan me? Sun zauna kalau. Saboda su sun gamsu manzo Allah ya ce idan Allah yana son bawa sai ya jarrabe shi. To sun san san Allah shine jarraba.
Allah yana son kai ta zungura ka, zunguro ka tana, zunguro ka tana. To Allah mun tuba. Eh, Allah mun tuba, ka yafe mana.
Amin.
Eh, Allah ka so mu saboda Annabi alaihi salatu wasalam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ma dai Allah mun tuba.
Amin.
Ai shi ne, ko ba haka ba?
Lallai kam.
Yawwa. Ko mu da baki.
Karamaka Allah.
Yawwa, to Allah ya sa mu dace.
Amin.
Mu je to.
Watiba'il janazati.
Da kuma bin jana'iza.
Wa tashmiyatil adisi.
Wannan yana daga cikin shi ma sunna.
Na'am.
Mun faɗa a hadisin da ya gabata. Sanda mutum ya mutu ka bi shi alkhairi ne.
Lallai kam.
Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu abu uku ne suke bin sa ko?
Na'am.
Da iyalinsa ko jama'arsa, su ne suka hada da iyali da kowa mutane, da dukiyarsa da halinsa kuma. In aka kai shi bi su da a bar shi da ɗego, da iyalinsa ko jama'arsa su dawo, dukiyarsa ta dawo, sai kuma a bar shi da shi da halinsa. Duk sanda iyalinka suke maka, in an ce a buɗe a shiga tare ba za su yi ba.
Har su shiga ba.
Ba su shiga ba. Ba za su shiga ba. Wannan ma ka samu na kirki kenan wanda har ma suka damu da kai din, har aka fahimci cewar kamar sa bi ka. In mutum bai dace da iyali ba, a ran da ya mutu ma in aka ce za a kawo ɗakin wata sai ta ce ba ta yadda ba.
Ya salam.
Ko? Haka ake, tunda sau da yawa zaka ji mutum ya mutu amma ka ji an ce wai za a kai shi ɗakin wance ko suturum ɗinsa, amma ka ji suna cewa ba su yadda ba, dai a kai shi wani guri.
Inna lillahi.
Ko ba kai ka tara kuɗin, kai ka tara dukiyar. Kai, Allah ka tsare mu.
Amin.
Saboda alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Shi yasa yana daga babban musibar da ɗan adam zai fara ganewa. Wato sau da yawa ɗan adam yana karatun wasu ne akan nasa.
Lallai kam.
Idan fa an mutu an wa na kasa, ka sani fa kai ma fa an ka mutu lissafin haka zai biyo ma ba sa mutum yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Kaga mutuwa da gado suna cikin abin da suke rusa gida. Yanzu musamman wannan yanayi ma da attajirai ko masu kuɗi ake ciki, mutum yana mutuwa sai ga iyali yana mutuwa ana to a nemo mukulli a kulle ɗakin sa kar abin mutane su shiga. Su da kansu ba su yadda da me ba, ba su yadda da kansu ba. Ba fa ta mutuwar ake ba, shi dai ya mutu, amma yanzu a kukkulle abubuwan dukiyar saboda an san ɗakin akwai kuɗi, akwai takaddun filaye, akwai takaddun gidaje, sai kaga ana ƙoƙarin a kulle kar wani ya me ya shiga ya ɗauka. Wani baka yi sa bai ka ji an ƙare a kotu ana rigingimu, wane yana bai yadda ba, wane yana ya yadda. Kashi 70 na shari'o'in kotun musulunci akan abu biyu suke yawo. Gado da rigima aure.
Ya salam.
Wannan su ne.
Ƙwarai.
Gado. Kullum faɗa akan gado an mutu. Kuma ga wani abu da Allah ya wa gado, rashin albarka. Ni dai har yanzu ban ce babu ba. Ni dai ban ga wanda har yanzu da kuɗin gado ya ci gaba da yin kuɗi ba. Mutane in an ban musu kuɗin ana kwana biyu sai ka nema ka ga ka rasa.
Ya salam.
Yanzu muna maimaita mutanen da muka sani masu kuɗi a garin nan isassu, wanda da suka mutu aka ba wa 'ya'yansu miliyan 300, miliyan 500 biyar ko kusa da haka. Yanzu a cikinsu akwai wanda bai da miliyan 5 tasa ta kansa. To. Alam mataka.
Subhanallah.
Yaji. Alam mataka ce a ciki akwai wanda ma 10,000 burge shi take. Burge shi take. To. In dai yanzu misali ƙila iri na irin ku aka ba wa kuɗin ba sunan gado ba, miliyan 100 ko miliyan 500, ai abin da zai hana kuɗin nan su ƙari ai ba ƙaramin abu ne ba. A ba su Malam Turmuzi ko su Malam Isa haka ga yadda kuɗin za su dawo. To ai sun san inda za su kai su ko? Sun san kasuwa, sun san shago, sun san inda ake zuwa ƙofar bai a kakkama 'yan shaguna a zuba dukiyar. Ko Malam Saifullahi, ko ba haka ba, dai an sani, amma an ba mutum miliyan 500, har yanzu lissafi kake bai shekara 20 ba ko kusa da haka an nemi kuɗi an rasa. To mahallin shari shine mutane ba su gane ba. Kuɗin gado albarkarsu ba tafiya yawa ba. Amma kuma ga masifa da aka sanya mutane a kanta. Ɗan ɗaki guda ɗaya za a mutu a ban muku ku 10, amma sai a yi ta rigima a kansa.
Subhanallah.
Wanda in an raba shi tabarma inda mutum zai sa ba zai iya samu ba.
Inna lillahi.
Ko? To babban musibar shine me? In an mutu daga musibar farko shine harkar gado. Ba ta ya mutu, shi ya mutu, ya mutu an gama.
Wani babban mutum yake ba mu labari akan wani babban mutum da ya rasu. Rasuwa ya kafin a yi bakwai ko kafin bakwai ya je gaisuwa, amma matar ta zo ta nemi masa zancen tana neman wasu abubuwa kaza da kaza da kaza da Allah nake so kai min. Ko bakwai ba a yi ba. Ita kaɗai ce, balle a ce rigimar gado. Wallahi malam, wannan rayuwar da ya ganta, a ba Allah, a bar wa Allah komai.
Lallai.
Wallahi in ba a yi haka ba, mutum sai ya mutu zai gane wannan. Wani kes aka zo a kayan shi ne jagorancin kai shi kotu. Wato abin da ya ban mamaki, sai da muka ƙirga shafi 3 gidansa a Abuja. Shafi 3 an zuba gidaje ne, yana da gida a kaza, yana da kaza, duk gidajen Abuja ne, shafi 3 na police cap.
Subhanallah.
Aka dawo aka zo aka kirgo na Kano sun kai guda 40, aka da aka ƙirga na wata jiha, wanda yasa ba zan faɗa ba nan kare zama abin nan. Aka ƙirga na jihar can ma sun fi guda 40. Duk shi kaɗai mutu ya bari. To, kaga mu dai yanzu aka ko dai kamar yadda nake cewa ko mutum ne bai je ba, sai ga yanzu mutum a kawai a Abuja a ja police cap 3 a ƙirga gidajenka. Kani da Allah. Sai ga mutum bai more ba wallahi.
Lallai.
Morewar shine a samu kuɗin nan a taimaki al'umma.
Ƙwarai da gaske.
In ka mutu mutane su ji su aka yi mutuwar. Ba in ka mutu mutane su gamsu kai ne ka mutu kai kadai ba.
Subhanallah.
Ba ya yi kyau.
Wajen fitsari ya gina kyauta a zuwa bai yana da
Wallahi.
Ba masallaci, ba makaranta.
Gaskiya ne. Kaji ne. Kaji malam mutaka ko ba da misali. Common dan gun fitsari wani ba zai iya gina ice mutane ku zo ku yi saboda annoba ba, zance ya ba da gida ba.
Malam, ana yi daga nan har Abuja, ina wani waje da ake tsayawa da tsari ai duk ana mana kan Abuja. Ce wani ne ya gina.
Gaskiya ne ba. Babu fa.
Ko asibiti ya wani ya gina mai irin wannan daga nan har Abuja har Ibadan wallahi babu.
Kai, Allah ya laddafa.
Amin.
Wato iya wannan sai baka tsoro da rayuwa. Ko ba in ya mutu ya mutu shikenan fa.
Shikenan.
Wannan kuɗin in magada suka raba, in baka yi sa'a ba sai wasu sun tafi sun je sun yi shirmansu, sun yi shashanci, an je an saba Allah, an yi kaza, an yi kaza da su. To shi saka duk sanda Allah ya baka dama kafin ka mutu, ka yi amfani da ita. A taimaki al'umma, mutane su ji cewar in an mutu, ka mutu ba kai kaɗai ka mutu ba, har da kuɗin su aka mutu. Ka san akwai irin wannan, mutum ya mutu, to mutane za su ji su ne aka yi wa mutuwar. Saboda haka yana daga ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya koya mana shine bin jana'iza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah yana bi har in ya je ma gurin sai ya gaya wa mutane in an tashi ice to ku tsaya ku nemar wa ɗan uwanku gafara, yanzu mala'iku suna tambayarsa.
La ilaha illallah.
Ku tsaya ku neman masa gafara. Kuma lokacin da za ku juya yana fa jin kowa, yana jin kowa. Shi yasa Imamu Suyuti yake cewa idan mutum ya mutu, duk wanda ya san shi a duniya, in dai ya san ka, to Allah sai ya cire wannan sanin na fuska sai ya da masa da shi kunnensa. In dai har ka motsa ƙafarka, to zai ce wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne. In dai ka bi shi jana'iza sai ya gane ka zo. In ka je za aka binne shi ka juya za ka to, duk yawan ku duk wanda ya motsa takalmi yana jin motsin takalma ko nawa ne a lokaci yana rarrabe wane da wane ne. Har ake tambaya Imam Suyuti cewar to ya zai gane bayan a lokaci guda da yawa sun motsa? Ya ce masa to ya mutum yake gane idan ya ga mutum 1000 ya san su kuma iya gane su a lokaci guda? Haka ne ko? Lokaci guda in mutum kaza suka to zaka gane kowa. Yace to haka ne idan mutum ya mutu yana jin wane ya bi shi wane bai bi shi ba. Wajibi ne wanda Allah ya kaddare ya rasu to bi iya ƙoƙari, ba wajibi ba ne, sunna ce kuma fardu kifaya ce, wani yana ɗauke wani. Amma dai mu aikata alkhairi shine mafi kyau. Lamarin rayuwa yana da ban tsoro. Yanzu ran ake ba da labarin cewar akwai mutanen da su suna zaman a yi hatsari fa su saci kayan mutum ne.
Subhanallah.
Ko?
Ƙwarai.
A zaune suke a tituna, an ce su ya su har rance suke, ana jiran yau da ina da ina aka yi hatsari.
Inna
Ana yi abin da ya faru kawai za a zo a fara lalube ka ko ɗauke waya ko ɗauke kuɗi ko a take agun za a zo a yi wannan ɗabi'ar.
Ya salam.
Allah ka tsare mu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi
Na'am.
Wa tashmiyatil adis.
Sannan kuma da yi da wato hamdala mai yin atishawa.
Wa ibraril muqsimi.
Da kuma kuɓutar da mai rantsuwa. Mutumin da ya rantsuwa, kuna zaune wani mutumin kirki ana bi ce wallahi malam fa sai kayi kaza. In dai ba Allah ya saba ba to ka tashi kai. Ka sa ko waɗannan masu ɗan arada da kako.
Lallai kam.
Za a bi ce wallahi wani sai kayi. Kai ba isa kai da shi ba, ba mulkinsa ba komai, kawai ce wallahi ba sai kayi. Ko ban ka ba abin da zai faru. To in mutum aikin alheri ne kana ce wallahi malam sai kai, to kawai ka taimaka ka kuɓutar da shi, ka tashi kai wannan dan ya zama ya tsira ya kuɓuta gurin Allah. Amma dai kuskure ne wannan.
Lallai kam.
Na'am.
Wa nasaril mazlumi.
Da taimakon wanda aka zalunta.
Na'am, wa ijabati da'i.
Da kuma amsa kira in wani ya gayyace ka taransa ka je. Na ba da misali satin da ya wuce ko?
Na'am.
Na yadda ake gayyata da yadda mutane suke amsa. An na ba da wata fatawa ta Imam Yusuf al-Qaradawi da yake cewa duk mutumin da ya baka invitation ɗin ɗaurin aure, in ya baka ka karɓa, to yana nufin ka amsa masa, kai alkawari za ka je ne. Yace kuma wannan karɓar da kai in baka je ba Allah sai ya tambaye ka. Dan Allah ya ce wa aufu bil ahdi ko?
Na'am.
Innal ahda kana min Anhu mas'ula, tambaya za a yi ranar alkiyama.
Anhu mas'ula.
Amma dai wannan fatawarsa ce cewar hakan. Eh, amma dai in an karɓa ya kamata a yi ƙoƙari a mai aje.
Aje, lallai.
Kuma dai baka gane mu'amalar ka da mutane sai a taron ka. In ka gayyata aka zo, to yana nufin kana zuwa taron mutane. In ka gayyata kowa ici dako yaki zuwa, to yana nufin me? Kai ma baka zuwa. Ba ruwanka da mutane. Kuma duk ɗan adam yana daga baiwar da Allah zai masa shine ya bashi mutane, musamman ya zama yana da mutane nagari na kirki. To Allah ka ƙara mana.
Amin.
Saboda Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wa ifsha'is salami.
Da kuma yaɗa sallama tsakanin ku duk inda aka je ayi wa juna sallama.
Wa nahana an
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sai mu tashi guda bakwai raguwa ko?
Na'am.
Nan kamar lokacin ya to. So akwai abubuwa guda bakwai kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu. Daga ciki akwai abin da ya shafi harkar zobe. Zobe.
Na'am.
Za mu yi magana a kansa sosai, matsayin zobe da inda ake sa shi da kuma mahangan musulunci ma a kansa, da zoben manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da zobe irin na sahabatu wanda suka yi, har ma da na Annabi Suleiman wanda ake ba da labarin ya ajiye zobe, Ibrit ya ɗauke, haka dai irin waɗannan. Insha Allah ta'ala. Allah ya amfanar da mu.
Amin.
Allah ya mana albarka a rayuwar mu, abinda ba za mu iya ba Allah ya iya mana.
Amin.
Saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ya rabbi bil Mustafa
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Karami.
يا ربي بالمصطفى بلغ.